Masu sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu mai faɗakarwa da nishaɗantar da ku masu sauraro, wato tashar Sauƙi Media TV, wanda za ku saurari wannan littafi mai suna Gidan Cakwakiya, labarin gwanin mata, wanda ni jagorar shirin Nabilan Silabantin SNS nake gabatar muku.
Jana tana shanawa abinta, baya yi mata faɗa saboda tana jin kanta, ganin ita 'yar masu kuɗi ce, kuma tana ganin son da yake mata yafi nata da take masa, don ita ta aure shi ne don ta rufe yawa a ringa mata kallon mutunci kawai da kuma faranta ran iyayenta. A lokacin da ya canza mata mota, a lokacin ita kuma Zinariya ta matsa lamba wai sai ya sai mata 'yar ƙarama don ta ringa shiga tana fantamawa, ita ma ƙarya ta ƙaru cikin ƙawaye. Zinariya takan je ya gaida madan saboda tsabar kisarta da iya mu'amala, yanda take nuna tana son mom ɗinsa yasa yake mata komai, a ganin sa mai son uwarka ai matar zama ce. Ita kuwa Jana ta raina madan, ko inda take bata zuwa. Ta sha gaya masa cewar ita fa abin da yake ƙara mata tsanar ta haihu, bata son ta haifi gajerun 'ya'ya, tunda an ce jika na gadar kakarsa, madan gajera ce, tabbas abu ne mafi wahala in bai haifi gajerun 'ya'ya ba. In ta faɗi hakan ne yake nuna mata ɓacin ransa, kana ya ce mata in dai za ta yi cin zarafinta to ta yi, amma banda taɓa mahaifiyarsa. Kalmar gajera kuwa ya tsaya mata a baki, shi kuma yana ganin wannan ai raini ne. Ana kan haka wata rana madan ta zo gidan, bata tarar da Zinariya ba, ta je bikin ƙawarta Zuli weekend ne, Jana tana gida. Da ƙyar Jana ta iya gaida madan, sai ma da madan ɗin ta roƙi gaisuwar. Ko ruwa bata kawo mata ba, har kallon rashin mutunci ta ringa yi wa madan ɗin. Ran madan ya ɓaci sosai, ta zage Jana ta tas, ta ce tunda ita ba 'yar gidan tarbiyya ba ce sai ta saka an sake ta. Jana ta ce to sai me? Don Allah in ya sake ni ki saka ya auro uku a rana guda, shine kaɗai zaki ki tabbatar mana kina son ɗanki kuma kin yi masa huci haushi. Madan ranta ya matuƙar ɓaci, ta fice a gidan fu, ta shiga motar ta, ta fice a gidan a guje kamar za ta tashi sama. Har gun aikinsa kamfaninsa ta tarar da shi, ta fashe masa da kuka, ta ce yau tunda matarsa ta ci mata mutunci sai ya sake ta, kuma wani auren take so yayi in har ta isa da shi. Hankalinsa a tashe ya lallaba ta, ya ce ta je gida zai zo saboda ma'aikatan kar su je. Da ya je gidansa ya tambayi Jana abin da aka yi mahaifiyarsa, ce masa tai me yasa baka je ka tambayi gajerar ba, ko munafurci na ta kai maka, kai kuma ka zo ka ɗau mataki. A matuƙar kufule kanta da duka, ya mata duka, sannan ya nuna ta da yatsa ya ce ki shiga hankalinki, wallahi ki iya bakinki akan mahaifiyata, ba zan juri ki raina min ita ba, mara kunya fitsararriya kawai, mara tarbiyya. Da rashin kunyar ta ta ce masa kai ma ai tarbiyyar bata wadace ka ba ko, kuma Allah ya isa na. Bai bi ta kanta ba ya fice ya nufi gidan madan. Da ya je gidan har lokacin bata huce ba, kuma ta daɗa saka masa kuka a karo na biyu, ta ce masa lalle lalle tana son ya ƙara aure ko dan Murjanatu ta jawo shi tunda bata daɗe a gidan ba. Irfan ya ce da madan amma mun wannan ba hukunci mai sauƙi ba ne a gare ta, saboda ni zan cutu yawan auren da nake yi, kina ga wannan da kika dage in yi shi gashi na yi kuma ban dace ba, kada in sake wani ma in sami wannan tangarɗa a gaba. Madam ta kama hannayensa tana faɗin kada ka damu son, ka yi wani auren da zuciya ɗaya insha Allahu za ka dace, inda dama ma ka cike matan ka yi biyu a rana guda, hakan zai faranta min rai. Irfan ya ce ni kaman ba da budurwa, sai dai in ke zaki nemo min matar da zan aura din, don wallahi bana zuwa gurin kowace mace dan mata sun fara bani tsoro. Ta yi murmushi ta ce to ka bar maganar a hannuna kawai. Tun daga nan madan take nema mai wacce zai aura cikin 'ya'yan ƙawayenta, amma ba a dace ba saboda duk wacce aka yi mata maganar Irfan sai ta ce ba ta son kishiya sai dai in zai sake su. Wata ma cewa ta yi tsoronsa take yi tunda ya zama mai aure aure, gaba zai iya zama aure saki tunda kuɗi ke ɗibansa. Ana kan hakan wani masinjansa da yake bin kuɗaɗe ya ce ya bashi 'yarsa ya aura ko bai mata komai ba, tunda yana bin sa kuɗi ba zai iya biyan sa ba ne, dama gida ya bashi ya siya, kwata ne ya bashi rabi, bai iya biyan kuɗin rabin ba. Irfan bai musa ba ya amince saboda yana kan neman aure, dan haka ya ce Baba Mudi zai je ya ga yarinyar tasa su daidaita, ko da bata ba zai aure ta. Ajiyar zuciya Irfan ya ja yana kallon Mansur da ya ba da hankalinsa gare shi. Mansur ya ce da shi ci gaba mana, ya za ka tsaya labari ya ɗau daɗi. Filis yi sauri ka ci gaba abokina, ina son jin yadda labarin matarka ta uku da ya kasance kafin a zo labarin Laila da na fi matsuwa da shi. Murmushi Irfan ya kana ya ce ai labarin Laila ya fi nasu muni a gurina, ban san kai yadda zaka ji shi ba. Sannan matata ta uku ita ce Nur, wacce na aure ta a kuɗin fansar bashin da nake bin mahaifinta Baba Mudi. Nur tana da kyau daidai misali, amma bata kama kafar Jana a kyau ba. A lokacin da Irfan ya fara zuwa gidansu don ya ganta sai aka yi sa'a domin ta yi masa, amma kuma sai lamarinta da rawar kanta ya sa ya ce wa mahaifinta ba zai iya aurenta ba. Gani ɗaya ta fice mai a rai, domin a ranar farko da ya je suka haɗa idanu a fili ya ce tabarakallah, saboda tana da kyau tana da diri Gata da wayewa. Ta gaida shi tana fari da manyan idanuwanta, kana ta ringa shishigewa jikinsa tamkar za ta hau kan cinyarsa. Ya tsorata da lamarinta ainun kada dai Nur karuwa ce bai sani ba. Leman da ta kawo masa ma a baki ta so bashi, shi kuma ya kautar da kansa ya karɓa ya sha. Da kisisinar ta ta hau faɗin, "Mai kalbi, ka saki jikinka da ni mana. Ni fa matarka ce insha Allah. Tun kafin ka zo da na ji labarin za a baka ni kawai na ji kayi min, tunda ina jin labarin ka dama a gun babana. Wallahi yana yaban kirkin ka, haka ma ya ce ka samu shaidar arziki a gun ma'aikatanka na kamfani. Fata na Allah ya sa auren mu yayi karko." Dakata, ya katse ta ta hanyar ɗaga mata hannu, fuskarsa ba fara'a, ya miƙe tsaye yana faɗin, "Zan tafi, ba dogon surutu na zoyi ba, sai na sake dawowa." Ya dire mata rafar yan dubu-dubu yana faɗin, "Ga wannan, ki yi siyayya, watakila ba za ki ƙara gani na ba sai ranar auren mu, saboda ba da isasshen lokacin kaina." Ya juya zai fita, har ya kai bakin ƙofar ta ce masa, "Mai kalbi, na gode, Allah ya bar ƙauna. In baka zo ba ni zan zo ofis kafin auren. Allah ya sa dai kar a ɗan lokaci kafin a yi." Wani kallo ya mata na ban mamaki da rainin sense, amma ita ganin ta kallon so ne. Ya fice ta da motarsa ya bar ƙofar gidan nasu, ransa na masa suya. Kasa saka ta yi wa ransa, yana ganin wannan ba matar aure ba ce, gara tun wuri ya nemi wata. Wata zuciyar ta ce masa, "To kuɗin kafa?" A fili ya ce, "No, na bar masa, matar mutunci ta fiye min kuɗin nan." Irfan dai bai ƙara waiwayar maganar ba har dai madan ce masa maganar ƙarin aure. Sai ya fito fili ya gaya mata yanda suka yi da Malam Mudi mahaifin Nuratu da kuma yanda ya samu Nur ɗin. Madam dariya ta ce masa, "To shine mai dan Nuratu ta kasance mara kamun kai a son ka. Laifinka ne da ka je mata da kwalliya, ka yaƙe ta da tsantsar kyanka." Ya katse ta da faɗin, "Ba wannan maganar mom, ita ma tana da kyau fa. Ina ganin ko na aure da za ta iya bin maza, saboda yanda na ganta ba shigar mutunci ma, kuma tana da son maza." Mom ta haɗe ran da ta ce, "Ni kuma inda ina raye sai ka aure ta, tunda har ka yi wa mahaifinta alkawar, ka saka masa ran zai aure ta ya huta. Don haka ka je ku tsai da lokaci ka ba su isasshen kuɗin da za su yi komai." Ya haɗe rai yana faɗin, "Ni babu kuɗin da zan ba su, saboda mun yi da shi iya kuɗin da nake bin sa su ne a matsayin sadakinta, don haka ba zan ƙara komawa gunta ba ma. To ni zan je maka, kuma ni zan ba su wasu kuɗaɗen. Ka sa a ranka kana da wata amaryar nan gaba, ko da yaushe za a iya kawo maka ita gidanka." Bai ce da mom uffan ɗin ba dai ya fice ransa ɓace. Sati guda da zuwansa gidan su Nur, yana shirin neman mahaifinta ya sanar cewar ya fasa, sai ga Nur a kamfani. Ta zo ta nemi har ofis ɗinsa a lokacin yana shirin fita, suka ci karwa bakin ƙofa. Ya saka tuwo yana kallonta da mamaki. Ta yi murmushi tana faɗin, "Mahai kalbi, barka da warhaka. Mu je ciki mana, ka yi baƙuwa ya kamata ka tarbe ta da ɗan hugging ko ɗan peck." Ya zaro ido yana ƙara yin mamaki a karo na biyu. Tabbas wannan karo ya ce, shi yasa ake so a cuce shi a maka masa, ashe addabar su ta yi iyayen nata kenan. Nur bala'i. Ta ja kujerar silba ta kusa da kushin ta zauna tana ƙarewa ofis ɗin kallo, ya yi mata sosai, ga kamshi ga tsafta a ofis ɗin. Ta kai kallon ta kan makeken hotonsa da ke manna a jikin bango ta hau faɗin, "Wow, amma kalbi, wannan hoton ya yi masifar kyau." Ta miƙe ta je gaban hoton ta manna bakinta a jikin bakinsa tana kissing tana faɗin, "Na yaba da komai kalbi." Ya kasa jura ya buga mata tsawa, "Ke ki nutsu, ki kama kanki, nan gurin aiki na ne ba kulab kika zo ba." Da yanga da yauki ta je kusa da shi ta kama ƙugu ta yi kamar za ta shige jikinsa ta ce, "Au, mantawa na yi ai, da yake ma a kulab ɗin maza ke rungumar mata ba mata ke rungumar maza ba, kamar yadda na kasa samun hakan a wajenka." Tana gama faɗin hakan ta kai masa runguma, ya zame da sauri yana nuna ta da yatsa yana faɗin, "Baki yarda ba kenan? Maza zo ki fice, mahaukaciya mara kamun kai, karuwar banza, karuwar rufi, wai kenan mace ce da ke son aure ta hakan?" Ya ja tsaki ta sheke da dariya tana faɗin, "Aure ma dole kuwa." Ya ce mata, "Wallahi baki san aure ki a haka ba har sai kin zama ta Allah." Da dariyarta ta ce, "Kai kalbi, a hakan ne ban yi kama da ta Allah ba? Dubu fa na saka babban gele ya rufin duwawu." Ta hauji juyawa gabansa sai da ya motsa ganin hips kamar an dasa shi das, gashi bata saka pant ba kuma siket ne a jikinta, roba mai rawa ya kama ta. Saman kirjinta ya bayyana, fararen nonuwanta sun burtso. Ya ce mata, "Da alama ba kya mutunta mahaifinki, tunda ainan gurin aikinsa ne, ko dan kar abokan aikinsa su ganki a shigar banza kuma ki ja masa abin kunya. Ai kya mutunta kanki, tur da ki wallahi." Ta yi murmushi, wushiryarta ta bayyana, ta yi shiru kana ta ce, "Kuma fa haka ne ya shek Filiz, yanzu da ya magana na zo mi akan auren mu, yaushe ka tsayar? Saboda na je na sa a buga aibi. Ina da mutane yan nesa wanda muka yi yawon gala da su, kaga ai ya kamata su sani." Gala Nur? Ai kwa dai masu karatu sai da suka kwalalo ido, mun bana ashe babban kai ce. Shi ma idan ya kwalalo a waje, wannan tafi ƙarfin kansa. Duk iskancin Nur ta fi shi, da alama ya kamata ya lallaba ta ta tafi kawai, in ba haka ba za ta bata masa lokaci a banza ta kuma bashi kunya. Nan ya ce mata, "Ki je gida, zan zo gobe sai mu tsaida magana, amma ina ganin ba yanzu za mu yi aure ba, sai na dawo daga doguwar tafiya da zan je ƙasar waje." Ta yi fari tare da kaɗa idanu ta ce, Irfan kenan, wallahi kar nake kallon ka, in ma so kake ka guje ni to baka isa ba, domin malami na ya gaya min kai ne mijina." Ya zaro idanu.
Wato banda yawon kulab, yawon gala, har da yawon bin malamai kike yi? Ta wallahi ki sa a ranki ba za ki taɓa samu na ba dan baki yi min ba Nur. Nur ta kaikaice ta ce masa, ni kuma ka yi min, kuma wallahi in dai kuɗi da juriyar bin malamai na aiki, to tabbas kamar an yi auren mu an gama. Baka isa ka sa min raini da mahaifina ka zame ba. Ka san shekara nawa nayi ina neman miji? Ka san iya malaman da na bi ina raba musu kuɗi na suna min aikin miji ya fito kuwa? To yanzu ne lokaci yayi, tunda dama sun ce mai kuɗi zan aura, nesa ce ta zo kusa, tunda sun sha kwatanta min kamannin mijina. Kuma komai na kamanninka ne wallahi. Na sha mafarkin kama in gaya maka. Kaga na je ƙauyen Kusfa a can Zaria gurin wani boka a jikin bishiyar kuka, ya gaya min zaka zo gare ni cikin sauƙi, gashi kuma ka zo. Kaga na je Sokoto, na je Zamfara, na je Katsina, can Dutsen ma da Malumfashi gurin bokaye masu aiki shaf shaf. Sannan a Kano na bi malamai kamar ba gobe. Duk ƙauyen da na je an yi zancen malamin da yake wuta wuta a aikinsa zuwa nake. Kaga a Kano na je Gezawa cikin wasu ƙauyukan Barwa, Karabe, Tsamiya, sannan na je wani ƙauye Jar Ƙasa, shigar sauya fitowar sauya. Na je can Kaburma, ƙauyen Dawanau, na je Badime, na je Dawakin Kudu da Dawakin Tofa. Kai irin ƙauyukan da na je bakina ni Nur ba zai faɗi ba in dai a Kano ne. Kuma duk inda na je kai ake zayyano min, kuma sai yau ga ka a gabana zaka ce min ba za ka aure ni ba? To wallahi ƙarya kake mai Irfan, kai ne mijina tunda na baka ka sha a lemu, abin ne bai gama tsima ka ba. Ya zabura yana nuna kansa, ya zabura yana nuna kansa. Ta kyalkyalce da dariya tana faɗin, me na mamaki, ka ganni na bana munafurci na bana ɓoye ɓoye, abinda nake so a raina ban iya ƙarya ba, gaskiya na gaya maka. Ko yanzu da ka ganni sai da malami na ya bani sa'a na saka kwalli saboda kai, na saka kwalli saboda kai na sihiri, kuma da kuɗin da ka bani aka yi aikin, dama kuɗin hannunka shine lakanin aikin, kuma ka zo har gida ka bani kuɗi, kaga komai ya zo min cikin sauƙi. Don haka abinda zan iya ƙara cewa shine ka fara shirin auren mu mai kalbi, na barka lafiya. Ta raba ta kusa da shi ta fice tana kallon sa cikin wani kafirin salo. Shi kuma kamewa yayi a tsaye ya kasa motsawa sai zufa da take keto masa a goshi da wuya. Tabbas Nur ta wuce tunaninsa, wannan babban kai ce ake mata kallon yarinya. Lalle Nur kaddararsa ce kenan. Ya koma kan kujera ya zauna rakwab dafe da kansa. Tabbas haƙuri shine ya kamace shi a lamarin Nur tunda ya shiga tarkonta. Wayarsa ce ta yi ƙara, ya ɗago kansa a sanye ya ɗauka, mom ɗinsa ce. Bata amsa gaisuwarsa ba ma ta hau faɗin, son kana ina? Ya ce mata, mom ina ofis, in zo ne? Ta ce masa a'a, dama gaya maka zan yi, Nur ta zo ta gaishe ni har ma na yi mata alƙawarin bikin ku nan da sati 4, kaga wata ɗaya kenan, don haka ka sanarwa mahaifinta, kuma ta ce ba za ta zauna da matanka ba. Da sauri ya tashi akan ciya ɗin ya hau bambamin faɗa kamar zai ci babu, yana faɗin, wallahi in dai ba za ta zauna da matana ba sai dai a haƙura da auren, ba ni da ra'ayin raba matan gidana, gidana babba ne, kuma in dai ni ne mijin dole a yi abin da nake so. Mom ta ce kwantar da hankalinka son, dai na ɗaga murya, ni ma ban goyi bayan ta ba, ka sanar da matanka nan da lokaci kalilan za su yi yar uwa. Tana gama faɗin haka ta kashe wayar kit, ya bi wayar da kallo yana jin wani kululu a cikin ransa. Da ya je gida ya tarar Zinariya zaune a falo tana kallo, ta ci kwalliya, an jere masa abinci akan dining. Ya zauna yana faɗin wash. Da sauri ta ce masa, sannu man, gajiya ko? Ya ce wallahi kuwa na sha aiki yau, sakatariya ta bata zo ba sai ni na ringa wasu ayyukan ofis din. Ta ce masa to ko zaka fara watsa ruwa a jikinka kana ka da ka ci abincin. Ya shafa cikinsa yana faɗin anya kuwa, sako min da abincin nan kan kafet na fara ci, yunwa nake ji. Ta tashi ta je ta ɗauko food flask ɗin da filet ta kawo gabansa ta zuba masa kuskus ne da ya ji kifi yana tashin kamshin spices. Ta tsiyayi lemo a jug ta ajiye kwaf ɗin ta ce ka gama za mu magana da kai. Ya kai lemon bakinsa yana sha yana kallon ta, ya karanci wani abun a fuskar ta dan bayan da ta saba ba ne yau ɗin. Ya ce me ya faru gudaliya? Ta ɗaga masa hannu tana faɗin babu wani gudaliya man, ni kan ban san me ne maka ba kake ɓoye min wasu abubuwan. Idan har ni gudaliyar ce me yasa ka kasa zama da ni ni kaɗai? Me yasa kake nuna nayi maka kaɗan a harkar aure? Ashe aure zaka ƙara shine baka gaya min ba sai a bakin madam naji ta zo ɗazu ma'aikata ana fentin wancan sashin. Ya ɗaga kafaɗa yana faɗin to ai wannan ba abun damuwa bane, me kika nema kika rasa a gona? Ina baki haƙƙinki na aure, ina baki kuɗi in kika nema, sannan ke ma kina ɗauka in kina so, ban sani ba na taɓa tuhumar ki. Ta dafa ƙirji tana faɗin na shiga uku man, ashe kallon barauniya kake min? Sai ta fashe da kukan kissa. Ta yi zaton zai rarrashe ta kamar yadda yake mata a baya. Sai ta je murmushi ya ci gaba da cin abincinsa yana faɗin ni ban ce miki barauniya ba, bana miki kallon haka, kuma fata na ki shiryu ki daina, kada na mutu ki auri wanda ba zai jura ba. Kuma batun aure ba ni na dage sai na aure ba, mamce, dan haka yanda zan yi biyayya na karɓe ta haka ke ma zaki haƙurin karɓar ta a gidan nan. Fata na Allah ya haɗe kanku ga baki ɗaya. Idan ta zo ma Saudiya zamu je dukkan mu sauke farali. Sai ta tsahirta da yin kukan ta saki ranta ta ji zuwa maka. Ta sako daga kan kujerar ta matso kusa da shi tana faɗin To na ji, Allah ya sanya alkhairi, kuma nawa zaka ba mu kuɗin faɗar kishiyar? Ni kam da kai mana kaya masu tsada gara ka bani kuɗi in fara gina fili na, ina so in ga na gina shi na saka haya. Yayi murmushi ya ce, to zinariya mai abin daɗi, zan baki 200,000 ki fara gini kafin mu ga nawa zai ci a gaba. Sai ta hau dariya tana faɗin, wow, thanks my man. Tabbas kai miji ne na nuna wa sa'a, ba zan taɓa daina baka abin daɗi ba mijina. Dariya ya kawai, ya san halinta, ya san lagonta, ya gama da nata ɓangaren. Saura uwar balli Jana wanda take mulka shi son ranta.
To masu sauraro, bara mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za mu ɗora daga inda muka tsaya. Ko dai ku danna mana subscribing, liking tare da latsa alamar ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu a koda yaushe da zarar mun ɗora.
A cikin wannan zazzafar tasha mai suna
Sauƙi Media TV.
Ku dai ku danna mana subscribing da liking tare da latsa alamar ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sunana Nabila Aliyu Tudun Wada, wanda aka fi sani na da Nabilan Silop Antin SNS.